Askal Afirka TV 3 na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Gishirin Ma'aurata, shirin da yake tattauna matsalolin zamantakewa da kuma lalubo hanyoyin magance su. Shirin Gishirin Ma'aurata na wannan karo ya sake gayyato man babban malaminmu, babanmu Sheikh Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello, malami a Kasu University da ke Kaduna State a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan fili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo, idan kuna bin mu a makon da ya gabata, mun ɗauko wata tattaunawa ce da Balarabe ke cewa ihsa'iyyat daqiqa, kusan in ce bincike da aka yi da natsuwa ta hanyar waro wani samfuri daga cikin al'umma. Aka yi bincike sai a gwada a gano yaya mafi yawan mu suke. A wannan bincike, bayan su malam sun tara mutane, an yi tambayoyi kamar haka. Akwai tambayoyin da suka hada da yanda maza suke taimaka ma iyalansu da aikin gida, haka zalika zama a ci abinci tare, haka zalika sai batun godiya idan mace ta yi ma mijinta abu ya gode mata, ko shi mijin ya gode mata, ko ita mai godiya. To kusan a wannan gaba muka tsaya, amma in Allah ya yau za mu dora a kanta. Idan akwai dan wani ƙarin bayani za mu ƙara sashi, sai kuma mu wuce gaba ta gaba. Abin da nake so dai masu kallo mu gane shine wa'annan abubuwa kamar alƙaluma ne da suke fito mana da wai daga ina tushen matsalar zamantakewa take. Wani zai ce bai taba zagi ba, bai taba faɗan mummunan magana ba, to ashe ba iya taimakawa da aikin gida. In an baya cewa ya gode. Idan kuma cin abinci ne kawai kowa awashi tata ne da'iman, shi babu wani a haɗa ci, la'alla sai gundura da ginsa, wata kilma wata zai da ce tunda baya gani, tunda kuma ba wajibi ba ne, ba haƙƙi ba ne, bari in daina wannan ihsanin. So in muka kasa hankali kusan tun daga nan mun fara gano meye manya-manyan sababbai da suke kawo matsalolin aure. Dakta, in muka ƙara marhabin mujaddadan, batun godiya tsakanin ma'aurata, ina ganin akan shi muka kwana.
To, bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke, muna ƙara muku fatan alkhairi. Ba shakka mun yi magana akan godiya.
Na'am.
Kuma Allah maɗaukin sarki yana son idan mutum ya yi wani abu a gode mishi. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la yashkurullah man la yashkurun nasa. Duk mutumin da baya gode wa mutane in sun mishi abu, to bai gode wa Allah.
Na'am.
Saboda haka Allah ya ce mata la in shakartum la azidannakum.
La azidannakum.
Wato godiya tana ƙara sa mutum ya samu ƙaimi na wani abu, ya sake ci gaba da yin wannan abin na alkhairi da yake yi.
Na'am.
Domin samu a isa'iyar da muka yi da alƙalma da aka samu, amma an ɗan samu ci gaba, domin masu godiya ɗin sun kai kashi 55 bisa ɗari na waɗanda ba sa godiya.
Na'am malam. Okay. Na'am.
Sannan mutane 45 bisa ɗari su ne waɗanda gaba ɗaya ba abin da ya haɗa su tsakanin maza da matan.
Na'am.
Mun haɗa alƙalman duka, duk abin da aka yi sun mun bukumin umuyin ne, ba sa ci a uffan.
Na'am.
Lamace in ka zo ka kama ta bai ta karɓa sun dundun kawai, to shikenan kaman ta ba kana bin ka bashi. Haka shi ma mijin duk abin da matar ta mishi, to wannan suna da kashi 45 bisa ɗari. So wannan shine ƙarshen abin da muka so mu ƙarasa, lokaci ya yi halinsa a wancan lokaci.
Ne halinsa, na'am. Na'am malam. To malam, kusan zan ce ba iyakan matsalolin ba, bayan bincike ya ci gaba an gano wasu matsaloli masu kawo sarƙaƙiya da yawa a zamantakewa, ko kuma dai waɗannan kaɗai aka yi focusing ko aka maida ma hankali?
Ka san shi aure dama yana da ɓangare guda biyu kamar muka faɗa. Akwai ɓangaren addini, akwai ɓangaren zamantakewa na yau da kullum.
Na'am. Zamantakewa. Na'am.
Shi yasa ko a babin fiƙihu sai aka sanya shi a tsakiya. In an yi maganan harkokin addini, alwala, wanka, sallah, azumi, ibada, duk an gama, to kafin a je mu'amalat, saye da sayarwa da sauran, sai kuma a soka babin aure a ciki, saboda wani ɓangare ya shafi addini, wani ɓangare.
Tabbas. Ibadat.
So dole in muka za ka yi bincike sai ka ɗauki ɓangaren guda biyu, ka ɗauki ɓangaren addini, ka ɗauki ɓangaren mu'amala.
Na'am. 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 To yanzu kusan na'am.
Yawanci ɓangaren addini tsakanin su ne da Ubangiji, sai kuma abubuwan da zai iya shigowa wanda wannan addinin, rashin yin addinin ko rashin addinin zai iya ɓata auren.
Na'am.
To saboda haka yanzu mu gama da ɓangaren zamantakewa, mu ebi mafiya yawan waɗanda su ne Ginshiƙai na aure.
Ɓangaren zamantakewa. Na'am, ok, malam, yawan su kenan ya wannan sosai.
Eh, suna da yawa, amma ba zai yi ai komai a faɗe shi ba.
A faɗe shi, gaskiya ne, na'am.
Amma tunda su kansu shi abin da muka yi, shi kanshi sample ɗin da muka cire, ai samfuri ne.
Eh, ƙwarai, tabbas.
Yawa, daga cikin mutum 100 mun samu kaza.
Mm. Mm.
So a wannan mujtama, a wannan gari, a wannan ƙabilu, a wannan mutane da aka ma, so kenan mafi majoratin su ga yadda suke rayuwa.
Mm.
Majoratin su ga yadda suke rayuwa.
Na'am.
Ko dai ya zama rayuwa ce mai kyau ko rayuwa wanda yake bata da kyau, tana buƙatar gyara.
Mm. Mara kyau.
To ya za a gyara? So da ƙarshen bincike kuma sai a ce to muna ba da shawara ma'aurata masu yi kaza da kaza, to ga yadda za su gyara, wanda za su yi ga yadda za su gyara.
Na'am. Mm. Okay. Ga yanda za su yi. Na'am. Na'am, na fahimta.
To wannan sai ya ba da dama, sai ya zama cewa an rage.
Na'am. Mm.
Amma batun shika ko rikicin aure, ai har duniya ta naɗe za a ci gaba da yin shi.
Eh. Ba za a daina shi ba.
Abin kawai da muke so shine ya zama ana amfani da ƙwaƙwalwa, ana amfani da hankali, ba cin mutunci, ba cin zarafi.
Mm. A yi shi yanda ya dace. Na'am, na'am.
Yauwa, duk yanda ya zo sai a yi insha Allahu ta'ala.
Na'am, na'am, na'am. To malam, wace matsala ce ta gaba bayan matsalar rashin taya juna aiki ko rashin taimakawar maza a aikin gida da kuma rashin zama a ci abinci tare da kuma wannan matsala ta rashin godiya?
Ita ce matsalar da ta haɗa auren gaba ɗaya, wato matsalar soyayya.
Wacce? To fa. Na'am.
Soyayya ai ita ce ta haɗa ake auratayya tsakanin ma'aurata. In ba soyayya ai ana ce akwai auren ƙiyayya, wanda wannan auren ƙiyayyan ko an yi shi ba inganci.
Eh, sosai. Eh, baya ƙwarai tabbas.
Amma na soyayya ce, an yi aure, yana son ta, tana son shi, duk iyayen nan suna so, amma ga auren ya ƙi yin kyau.
Mm.
Me matsalar?
Mm.
To saboda haka a cikin binciken da muka yi, a cikin mutane 200 da aka ware, maza 100, mata 100, akan wato kalman soyayya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shin kafin aure dai mun san miji yakan cewa budurwa da wato saurayi yakan cewa budurwa da yake so, ina ƙaunar ki, ina son ki, ke ce rabin raina, kalmomi barraka wanda suke ɗaukan hankali.
Mm. Eh, ƙwarai da gaske.
Ita ma haka, ko a text ko a waya, haba rabin raina, haba rayuwata, haba kaza, haba kaza, duka muna ji wanda ake yin waɗannan abubuwan.
Mm. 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 Sosai. Mm.
Amma aka yi aure kuma sai ka ji shiru, ba wannan.
To fa. Duk sun dishashi.
To shine shi kuma soyayyan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gina mana ita, ya sanya ta.
Mm.
Akwai hadisai guda biyu. Akwai hadisin Anas wanda ake rawaitowa, malaman hadisi sun tabbatar cewa wannan hadisin ƙarya ne, so bayin ba buƙata sai dai mu ba da labarin shi don kawai mu gane yadda namiji in yana da mace fiye da ɗaya yadda ya kamata ya mu'amala da su.
Mm. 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 Na'am.
Ko da wancan hadisin bai inganta ba, ba mu iya amfana da irin logic ɗin da ke cikin shi.
Mm. Na'am.
Shine hadisin Anas yana maganan cewa Nana Aisha ce ta tambayi wato Annabi sallallahu alaihi a cikin matansa wa ya fi so.
Mm.
To sai ya ce ita. Sai ta ce to ka gaya wa shauran. Menene ka gaya wa shauran? Saboda su gane cewa fa kima ta a wurinka ya fi nasu.
Mm. Na'am.
Sai ya mata kyautan mindil, mayani ko
Mm. Mm. Me za a ce?
dan hankici haka da shauransu.
Mm. Mm.
Sai ya ce amma ka ta gaya kowa. So sai ya samu shauran matan nasa duka, kowace sai mata wannan kyautan, ya ce mata kar ta gaya kowa. So da aka zo da yamma sai ya ce duk su haɗu. Bayan sun haɗu sai na Aisha ta mishi wannan tambayan, a matanka wa ka fi so? Sai ya ce wacce na mata kyauta.
Mm.
To kaga duk matan an musu kyauta.
Na'am.
Almuhim wannan hadisi bai inganta ba, amma abin da muke so mu ce a nan shine idan kana da mata mace fiye da ɗaya, to ya kamata ka masu mu'amala daidai wa daida, kowace kai mata yadda kake wa waccan.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Idan kana wajen wannan ka nuna duk duniya ba wanda kake so irinta, in kana wajen waccan duk duniya ba wanda kake so irinta.
Na'am. Mm.
To wannan kenan. Hadisi ingantacce shine hadisin Amr bin al-As wanda Annabi sallallahu alaihi ya tura shi yaƙi na Zati Salasil.
Na'am. Mm.
To bayan ya zo shine yake tambaya, ayyun nasu ahabbu ilaika ya Rasulallah.
Na'am.
Saboda shi ya ga yadda Annabi sallallahu alaihi ya kusanto da shi da yadda yake mishi mu'amala shauransu, ya yake ganin a'a, a yadda manzon Allah yake kaunata ɗin nan, ai na fi ma kowa, duk sahabban nan ma ina ganin suna bayana ne, amma ya kamata su sani.
Mm. Mm. Na'am, ya ɗan nuna na'am.
To da aka yi tambayi Annabi sallama alal mala akan mimbari, duk duniya ana kallon shi a wannan duniyan wannan lokaci.
Mm. Mm.
Sai manzon Allah sallama ba wani wata wata kawai, wa ka fi so a duniya? Mutane ya ce Aisha. A'a, a cikin mata kenan wannan ai ba matsala.
Direct. Mm. Mm.
A cikin maza nake nufi, ya ce babanta. Bayan shi ya ce Umar. To ala kulli halin, idan manzon Allah sallallahu alaihi zai fito ya ce yana kaunan Aisha, kuma ya nuna yana kaunan nata sosai, kuma yana kaunanta ne ba don komai don Allah haka ya kaddaro kuma yake santa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Gaskiya ne.
Allah ya nuna cewa tana da falala fiye da shauran matan. Da haka lokacin da matan suka zo suka haɗa kai suka tambaye cewa ya musu adalci akan Aisha kaza da kaza, ya gaya wa sahabbai in sun zo ba sa kawo kyauta sai ran da ya manzan Allah yake ɗakin Aisha sai su dinga kawowa. To kaga wannan alama ce na su kansu sahabbai sun fahimci wato manzan Allah sallallahu alaihi yana kaunan Aisha sosai, da haka in sun tayi kyauta ya su kawo a lokacin kwananta.
Na'am. Na'am.
To shine sai ya ce a to sai su gaya wa Allah ma in zai wahayi, domin ba inda aka taɓa masa wahayi a ɗakin wata.
Sai haɗa.
Duk lokacin wahayi da zai zo yana ɗakin Aisha ake masa. To kaga wannan falal zalika fadlullahi yuti man yasha.
Yuti mai yasha. Na'am.
To akan wannan sai muka gina mu ji shin faɗa da fatar baki kawai maza nawa ne suke cewa matansu suna ƙaunarsu, banda wancan ƙauna da aka nuna har aka lallaɓe ta aka yi auren. Haka nan mata nawa ne suke nuna cewa suke faɗa suna ƙaunan, ina son ka, ina son ka, ina son ka, ina ƙaunar ka, kai rabin raina ne kai, duk wasu kalmomi da za a faɗa a faɗa. To ka sa abin mamaki?
Sai ka faɗa malam. Na'am.
Wato da muka samu namiji ɗaya shine wanda ya ce eh matar shi tana cewa tana ƙaunar shi, kullum zai fita ita ce a rabin raina ina ƙaunan ka, don Allah ka je ka dawo.
A cikin 100.
A cikin 100 mace ɗaya ce ta ce tana so.
Guda ɗaya rak.
Da muka ta dawo kan mata, ko mace ɗaya ba mu samu ba.
Da za ta wa mijinta kullum.
Mace ɗaya ta ce eh mijina a kullum yana gaya min yana ƙaunata, babu wannan. To kaga su mata ne ma ake zaton za a same su da yawa suna ta faɗan wannan.
Za su
To a wannan karan dai wannan a wannan garin, ba zan faɗi sunan garin ba, amma ba a samu ba.
Eh, na'am malam. To.
Domin akan samu bambanci tsakanin gari zuwa gari, tsakanin mutane zuwa mutane.
Ok, daga gari zuwa gari. Na'am.
Ya ana samun bambanci.
Na'am.
Wayewan ta kan sha bambanci. Wata ba wai ba ta son shi, tana so, amma ba ta iya buɗe baki ta ce na so. Balantana shi ma namiji.
Malam, kasu tana ɗan jan aji haka dai ya ɗan gane tana da aji, don haka ba sai ta dinga nuna mai.
Yawwa.
To ba malam, kafin mu ɗora, tun da rukunin yakan je wajen rukuni huɗu ne tambayoyi, bari mu je hutun rabin lokaci insha Allah.
Eh eh eh.
Idan muka dawo sai mu duba su kuma sauran kasan ko za a ɗan samu a ɗan farfado dai.
Na'am. Shauran. To da kyau.
Amma lalle matsalar ta girmama. Yawa masu kallo, za mu tafi hutun rabin lokacin nan shiri da muke kawo muku, da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba. Idan muka dawo za mu ɗora jawabi akan wannan jigo mai matuƙar muhimmanci, wato jigo na soyayya a cikin zamantakewa da kuma illar da ake samu na idan an rasa shi. Kar ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan dawowa.